Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Bidiyon naɗin sabon shugaban ƙungiyar Boko Haram bayan tabbatar da mutuwar Abubakar Shekau. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin da ya gabata an samu rahotannin mutuwar Shekau daga majiyoyi daban-daban bayan fafatawarsa da mayaƙan ISWAP, inda ya tashi shugabanninsa da rigar bom ɗin da ke jikinsa bayan sun buƙaci da su yi zama na musamman domin tattaunawa. Da dumi sa Boko Haram ta naɗa sabon shugaba bayan tabbatar da mutuwar Shekau. Ƙungiyar Jama'a ta Ahlus Sunna le da Awatu wa Jihad, wacce aka fi sani da Boko Haram, ta yi sabon shugaba. Sabon shugaban shine Bakura Modu, wanda ya yi jawabi a bidiyon ƙungiyar da ta fitar a baya-bayan nan, kamar yadda wata majiya ta tabbatar. A cikin bidiyon, Bakura Modu ya ƙarfafa wa mayaƙan gwiwa tare da jaddada cewa za su ɗauki fansar kisar Shekau. Ƙungiyar Boko Haram ta tabbatar da mutuwar shugabanta Abubakar Shekau a cikin wani bidiyo da ta fitar, sannan ta nuna sabon shugabanta Bakura Modu, wanda ya lashe takwabin ɗaukan fansar kisan tsohon shugabansu, wato Shekau. BOB ta rawaito cewa wata majiya da ke kusanci da ƙungiyar Boko Haram ne ta samarwa kamfanin dillancin labarai na AFP bidiyon, sannan wata majiya kuma ta daban ta tabbatar da wanda ke jawabin, wato Bakura Modu, shi ne sabon shugaban ƙungiyar. Bidiyon ya haska Bakura tare da wasu mayaƙan ƙungiyar a zagaye da shi a bayansa, tamkar da yadda ƙungiyar ta saba yi a duk lokutan da za ta fitar da wata sanarwa makamancin wannan, kamar yadda BOA ta rawaito. Bakura ya ƙarfafa wa mayaƙan ƙungiyar ta Jama'atul Ahlus Sunna Lid Da'awatu wal Jihad gwiwa, yana mai cewa kada su karaya wurin yaƙi da abokan gaba, duba da abin da ya samu da Shekau. Haka zalika ya yi kira a gare su da su yi watsi da shugaban ISWAP Abu Musa Albarwani, yana mai jaddada cewa za su ci gaba da yaƙi da ISWAP har sai sun ɗauki fansar kisan Shekau da kuma wasu kwamandojinsu da aka kashe musu. Baraka tsakanin Boko Haram da ISWAP. Ƙungiyoyin biyu sun raba jiha ne tun a shekarar 2016, a lokacin da ISWAP ta fara ƙalubalantar Shekau kan kai wa farar hula musulmi hari waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kuma da amfani da yara ƙanana, mata da maza wajen hari da ƙunar baƙin wake, wanda hakan bai daidai da tsarinsu ba. A wasu rahotannin sun alakanta baraka tsakanin ƙungiyoyin biyu da rashin gamsuwa kan tsarin da Shekau ya bi wajen kashe makudan kuɗaɗe da ISIS ta bawa Boko Haram a matsayin tallafi, inda ake zargin Shekau da zalunci. Sama da mutum 40,000 ne suka riga mu gidan gaskiya, yayin da wasu miliyan 2 suka gudu suka bar mahallansu saboda hare-haren Boko Haram, tunda ƙungiyar ta soma ayyukanta a yankin na arewa maso gabas a shekara ta 2009. Mazauna wasu unguwanni a Zaria sun yi sallar alkunut kan 'yan bindiga. Sai gashi a yau mun yake cibis da wata bidiyo da ƙungiyar Boko Haram ta fitar ta naɗin sabon shugabanta. Idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu saka muku bidiyon dangane da idan ku. Amma kafin mu je ga bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai ku dakaci bidiyon.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Wannan mutum da kuke gani boka ne wanda Ubangiji Allah ya bamu nasarar kamo shi. Akwai ƙorafi da muka samu daga wata baiwar Allah akan cewa wasu 'yan mata da wasu samari sun yaudare ta, sun kai ta wurin shi a ƙauye, wanda da ta je ya yi abin da ya yi da ita, sannan kuma tana tunanin ya ɗebi wasu abubuwa na jikinta, wanda ta tsorata tana ganin cewa za a je a yi asiri ne na kuɗi da abin da aka ɗauka a jikinta, wanda yanzu haka an kwantar da ita asibiti domin a duba lafiyarta. To, mun samu wannan ƙorafi a gare ta, wanda ya nuna mana cewa daga bincike shi wannan mutum akwai matasa guda biyu, ga sunan 'yan jami'a ne, suna karatu a jami'a, sun zo wajensa domin ya taimaka musu a karatu. Ya ce musu a yi wannan ba zai yi ba sai an samu faran mace an kawo masa faratas, wanda suka yi ƙoƙari suka nemo 'yan mata guda biyu suka kawo su, wanda da aka kawo masa waɗannan 'yan mata ya ce sam waɗannan ba su yi ba, wai suna bleaching. Wannan ce ta sa suka je suka ɗauko waccan tare da su waɗannan mazan da matan, aka je aka nemo wata ƙawarsu fara, wanda suka kawo ta, ya zo ya yi abin da ya yi da ita, wanda kuma yanzu haka tana nan ba lafiya. Amma dai gashi za ku ji daga bakinsa. Tashi tsaye, malam. To, me sunanka? Ban ji ba. Shekarunka nawa? Na?
50.
Shekara nawa kace?
Shekara 50.
A ina kake da zama?
A Rikada.
Ina kenan?
Rikada mu dubi local government.
To, ga ka a Bompai, me ya faru?
Abin da ya faru, Zakari da shi da abokinsa sun zo neman za su yi jarabawa a jami'a, suke neman ƙoƙari na wannan samun nasarar su ta makaranta. To, daga nan shi ne musu bayani cewar za su zo da